Ya yi wa wasu fursunoni 43 afuwa, yayin da adadin waɗanda gwamnan ya wa afuwa daga shekarar 2015 zuwa yanzu ya kai mutane 4,000. Kamfanin raba hasken wutar lantarki na Kano KEDCO ya nemi afuwar abokan hulɗarsa kan matsalar ƙarancin wutar lantarki da ake samu. Shugaban ƙasa ta ce duniya baki ɗayanta tana fama da matsalar tsadar rayuwa, ba wai a iya Najeriya ba ne ake fama da ita. Ƙetare, shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya ƙi saka hannu kan ƙudurin dokar haramta auren jinsi a ƙasar. Assalamu alaikum wa rahmatullah, gari ya waye. Yau take Asabar 2 ga watan Shawwal da shekara 1444 bayan hijira. Da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madinatul Munawwara. Daidai kenan da 22 ga watan Afrilu na shekara 2023 miladiya. Ga labaran nan biyu da biyu tare da ni Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. To bari in soma labaran daga nan gida jihar Kano, inda aka fursunoni 43 da ke tsare a gidan ajiya da gyaran hali na Goron Dutse afuwa. Hakan ya biyo bayan afuwar da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya masu albarkacin bukukuwan ƙaramar sallah. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Nasiru Yusuf Gawuna, a cikin shekara 8 da gwamnatinsa ta yi mulki a jihar Kano an yafe fursunoni 4,000, sannan gwamnati ta kashe naira miliyan 4,900 wajen biyan tara da diyya ga ɗaurarrun da aka saki. Daga nan mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi kira ga fursunoni da aka wa afuwa da su kasance masu nuna kyakkyawan hali cikin al'umma lokacin da suka koma yankunansu.
To nan kuma biyo bayan roƙon yafiyar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ga 'yan Najeriya da aka ɓata mawa saboda na gabatar da aiki, shi ma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya sake neman afuwar waɗanda ta yiwu ya ɓata masu lokacin da yake tafiyar da harkokin mulkin jihar Kano. Gwamna Ganduje ya bayyana haka ne cikin saƙonsa na barka da sallah mai ɗauke da sa hannun kwamishin yaɗa labarai na jihar Kano kuma Muhammad Garba, wanda aka fitar a jiya. Ganduje ya ce baya nufin kowa da wani gilli a shekara 8 da yana mulkin jihar Kano, wanda wa'adin mulkinsa zai kare a ranar 20 ga watan gobe. Gwamna Ganduje ya sake da cewar ya yafe wa duk waɗanda suka yi masa wani abu ba daidai ba, sannan kuma shi ma ya buƙaci a yafe masa. Ta wani labarin na barka da su ba, gwamnatin jihar Kano ta buƙaci sabuwar gwamnati mai zuwa da ta kammala muhimman ayyukan raya ƙasa da gwamnati mai barin gado ta soma ba tare da an samu nasarar kammala su ba. Bayanin hakan dai na kunshe ne cikin wata sanarwa da saƙon barka da sallah da kwamishin ya labarai na jihar Kano Muhammad Garba fitar a madadin gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya gode wa Allah maɗaukakin sarki saboda kwashe shekara sama da 20 yana tafiyar da harkokin mulkin jama'a. Gwamna Ganduje ya yi kira ga al'ummar musulmi da su yi aiki da kyawawan darussa da suka koya a cikin watan azumin Ramadan, wanda yake nuna ƙauna da kuma taimakekeniya. Shin kana fuskantar matsalar ƙarancin wutar lantarki a yankinka? To don har haka ne, ga wata sanarwa ta musamman daga shugaban sashen sadarwa na kamfanin raba hasken wutar lantarki na Kano KEDCO Sani Balasani, inda yake neman afuwar ɗimbin abokan hulɗar kamfanin kan matsalar ƙarancin wutar lantarki da ake samu a jihohin Kano da Katsina da kuma Jigawa. Sanarwar da aka fitar a ranar Juma'a, hukumar gudanarwar kamfanin na KEDCO tare da takaicinta kan ƙarancin kuzarin wuta da ake turo wa kamfanin na KEDCO daga babbar tashar samar da lantarki ta ƙasa. Ya ce yanzu haka ana ɗaukar matakan da suka dace domin lalubo bakin zaren wanda zai taimaka wajen inganta samar da hasken lantarki ga abokan hulɗar kamfanin. To nan kuma an bayyana cewar duniya ce baki ɗaya take fama da matsalar tsadar rayuwa da jama'a ke kokawa da ita, ba wai iya Najeriya ba ne matsalar ta shafa. Bayanin hakan dai ya fito ta bakin kakakin shugaban ƙasa Malam Garba Shehu yayin hirar da aka yi da shi cikin shirin siyasa a yau na gidan talabijin na Channels a ranar Juma'a. Ya kare shugaban ƙasar kan wasu matsaloli da 'yan Najeriya ke kokawa da su a shekara 8 na mulkin Buhari. Ya ce gwamnati mai ci ta taɓuka abin kirki a shekara 8 da ta gabata ta ɓangaren samar da wadataccen abinci da rage tsadar rayuwa da jama'a ke ciki. Sai dai Malam Garba Shehu ya alakanta rikicin da duniya ke ciki da yaƙin da ake tsakanin Rasha da Ukraine da kuma annobar sarƙewar numfashi ta corona a matsayin abubuwa da suka taka rawar gani wajen gurgunta tattalin arziki na duniya.
Jami'an 'yan sanda huɗu ne suka mutu a wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai jihar Imo. Kazalika, rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da halaka wasu farar hula biyu a kudu maso gabashin jihar. Rundunar ta bayyana takaicinta kan faruwar harin wanda ya faru da sanyin safiyar jiya. Mai magana da rundunar 'yan sandan jihar, Henry Okoye, ya ce harin ya faru ne a lokacin da 'yan bindigar suka wa jami'an 'yan sanda kwantan bauna, inda suka fara musayar wuta tsakaninsu. To a can kasuwar Oja Tuntun da ke unguwar Baboko a Ilorin, babban birnin jihar Kwara kuwa, bukukuwan karamar sallah sun zo 'yan kasuwar yankin da yanayi na abun alhini bayan da aka samu tashin wata gobara a kasuwar. Gobarar ta tashi a daren ranar Alhamis, inda ta ƙone shaguna sama da 1,000 da suke kula wannan kasuwa, ta da yin asarar kadarori na miliyon naira. Kakakin hukumar kashe gobara a jihar Kwara, Hassan Adekunle, ya tabbatar da faruwar gobara a ranar Juma'a, inda ya ce jami'an su sun garzaya wajen da abin ya faru domin ba da ɗaukin gaggawa. Sai da ya ɗora alhakin tashin gobara a kan sakaci da wani ɗaya daga cikin masu shagunan kasuwar ya nuna. To a yanzu dai muna can jihar ta Kwara, inda wani mutum ɗaya mutu bayan da wani haɗari ya ritsa da wasu mutane huɗu da suke kan babur inda suke gudanar da bukukuwan sallah ƙarama. Kazalika, wasu mutane uku da ke kan babur wanda suka taho mu gama da wata mota su ma sun samu raunuka. Rahotanni sun bayyana cewa waɗanda abin ya ritsa da su na kan hanyar dawowa ne daga filin sallar Idi na Ilorin lokacin da lamarin ya faru a yankin Balogun Fulani da ke birnin na Ilorin. Sai dai ko babban kwamandan hukumar kare afkuwar haɗura ta jihar Kwara, Frederick Ogidan, ya ce har yanzu wannan lokaci ba su kai ga samun labarin faruwar al'amarin ba. To ƙarfe 6 mintuna 7 a tsakiyar birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya, 5 kenan da mintuna 7 agogon GMT da Ghana.
Masha Allahu, ya jama'ar Kano da al'ummar Garin Malam da kewaye, na kuma ƙaunar ci gaban ku da ɗaukakar ku. Honorable Alhaji Yakubu Ciromawa, dan Amar ɗin Garin Malam, shi ke matuƙar farin cikin taya ku murnar kammala ibadar azumin watan Ramadan lafiya da addu'ar Allah shi karɓa da yawan lada ya kuma nuna mana rahamarsa a baɗin baɗaɗa. Honorable Alhaji Yakubu dan Amar ɗin Garin Malam yana kuma jinjina da fatan alheri ga shugabanninmu na ƙwarai, farawa da jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, sai kuma zababben dan majalisar tarayya na Kura Madobi da Garin Malam, Dr. Yusuf Umar Datti Kura, sannan zababben dan majalisar dokokin jiha a Kura da Garin Malam, Dr. Zakariya Alhassan, da jagoran jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Garin Malam, Kanal Abubakar Usman Garin Malam. Fatan Ubangiji ya tallafa a dukkan shirye-shiryen ku da ayyukan kyautatawa al'umma ba dare ba rana, kuma ya ci gaba da kawo mana nasara ga yankinmu na Garin Malam. Barkanmu da sallah, alamai mai tamana. Sako ne daga mai kishin al'ummar Garin Malam da kewayen jihar Kano, Honorable Alhaji Yakubu Ciromawa, dan Amar ɗin Garin Malam.
Kakin fadar shugaban ƙasar ya ce Museveni baya adawa da hukuncin da aka gabatar a cikin kudurin dokar, amma yana son 'yan majalisar sake yin gyara kan wannan kuduri na doka. Wata kotu a ƙasar Faransa ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai ga wani malami ɗan ƙasar Canada wanda bai halarci zaman kotun ba sakamakon samun shi da hannu a wani harin bam da aka kai wata majami'ar birnin Paris a shekarar 1980. Hukuncin na zuwa ne yayin da masu rajin kare haƙƙin ɗan adam ke tofin alatsi ne kan waɗanda suke da hannu wajen zartarwa da malamin mai suna Hassan Diab hukuncin wanda suka ce tsantsar rashin adalci ne. Kotun a ranar Juma'a ta yanke hukuncin ne bayan buƙatar da masu gabatar da ƙara na Faransa suka gabatar neman a yanke wa Diab mai shekara 69 hukuncin da ya fi dacewa da shi. Hukumomin Faransa sun zargi Diab da dasa bamabamai akan babur da ya tashi a kusa da wata majami'a a birnin Paris da yammacin ranar 3 ga watan Oktoban 1980, inda ya kashe mutane uku tare da jikata wasu 46.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na kasuwanci, a wani yunkuri na inganta shirin samar da wadataccen abinci mai ɗorewa a Najeriya, ƙaramin ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren ci gaban ƙasa Clement Abba ya ce gwamnatin tarayya ta fara ɗaukar wasu ƙwararan matakai akan al'amarin. Ministan ya bayyana haka ne a Abuja yan ƙaddamar da wani kwamitin bunƙasa samar da abinci ga ƙasa mai mutane 20. Ya ce daga cikin ƙwararan matakan da gwamnati ta ɗauka sun haɗa da samar da cikakkun bayanai kan sauyin yanayi da kuma ingancin ƙasar da za a yi noma a kanta, sai kuma samar da ingantaccen iri da inganta harkokin kiwon dabbobi da sauransu.
Za ku Saurari labarin wasanni.
To dangane da jadawalin gasar cin kofin duniya ta ƙasa da shekara 20 a shekarar bana da aka fita a ranar Juma'a, Najeriya ta kara da Brazil a rukunin da na wannan gasa. Tawagar 'yan wasan ƙasar Brazil ta lashe gasar sau biyar, a kuma tawagar Najeriya ta Flying Eagles za ta kece ne da Italiya da Jamhuriyar Dominic. Tawagar 'yan wasan ƙarƙashin London Bosso, Ladan Bosso kenan, ta samu gurbin shiga gasar bayan ta samu tagulla a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta 'yan ƙasa da shekara 20 da aka yi a farkon shekarar da muke ciki. Gasar dai za ta gudana ne a ƙasar Argentina bana. A wani ɓangaren kuma, Arsenal kenan ta sha da ƙyar da gumin goshi a Emirates a hannun Southampton a gasar Premier League a wasan mako 32 a ranar Juma'a. Arsenal ɗin da ta tashi 3-3 da Southampton, wacce take ta ƙarshe a teburi, wadda ta ci 3-1, daga baya Arsenal ta farke ta biyu.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Yardar Allah, tsakar ranar yau karamar hukumar Shanono a nan Kano da kuma Yola Adamawa da Makurdi a Benue za su kasance ne cikin hasken rana a bisa ma'aunin Celsius 36 zuwa 41, yayin da Lafiya Nasarawa zai kasance cikin na ɗumi kenan a bisa ma'aunin Celsius na 35. A kudancin Najeriya, birnin Fatakwal can Rivers da da Enugu da birnin Awka can Anambra za su kasance ne cikin gajimare a bisa ma'aunin Celsius na 28 zuwa 31. Idan muka bar gida Najeriya, Kigali a Rwanda da Kampala a Uganda za su kasance ne cikin gajimare a bisa ma'aunin Celsius na 25 zuwa 26. Sauro ranka ta kaf abin da ya samu kenan cikin labaran Barka da Asuba, sai dai kafin na sallama ga bitar muhimman kanunsu. Gwamna Ganduje ya yi wa wasu fursunoni 43 afuwa, yayin da adadin waɗanda gwamnan ya yi wa afuwa daga shekarar 2015 zuwa yanzu ya kai mutane 4,000. Kamfanin raba hasken wutar lantarki na Kano, KEDCO, ya nemi afuwar abokan hulɗarsa kan matsalar ƙarancin wutar lantarki da ake samu. Fadar shugaban ƙasa ta ce duniya baki ɗayanta tana fama da matsalar tsadar rayuwa, ba wai a iya Najeriya ba ne ake fama da wannan matsala. Da ƙetare, shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya ƙi saka hannu kan ƙudurin dokar haramta auren jinsi a ƙasar. An yi ba a yi ba shuka idan makwarwa. An yi ba a yi ba shuka idan makwarwa, karin maganar ke na wannan rana ta Asabar, daga ita sai Lahadi. Sandra Kaurace ta tsara labaran nan kamar yadda aka ji. Kamaluddin Muhammad ne sarrafa na'ura. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, a ci gaba da sauraro cikin ƙoshin lafiya.